Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi ana ƙayatuwa da shirye-shiryen namu a yau safiyar Alhamis kenan. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Ya shigo muna Gaskiya ne, sosai kuwa.
Yanzu za a fara sharhi. Mu mun karanto labarai, yanzu kuma sharhi
sharhi mu karantawa ce tamu. Shi kuma shi ke da aikin fashin baki.
Haka.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, bakon namu ya riga ya shigo kuma ya zauna tare da mu kai tsaye a wannan zaure. Bakon namu na yau babban darakta ne a wato hukumar birnin tarayya Abuja, wato FCDA, sannan kuma wanda ya shahara wajen fashin baki kan al'amuran gwamnati da mulki har ma da ɓangaren siyasa, wato Dr. Babagana Adam. Ranka daɗe, barka da
Barka da zuwa, Malam Umar Gombe, makwabci na.
Barka da zuwa.
Yau ga Bahaushiya da kuma Bafulatani sun zagaye.
Duk an haɗe.
Lalle da yake yaron gidanmu ne yau, to watakila shirin za mu matsa lamba don ka yi mana
Na manta ban zo da kanzo ba. Ka san da Fulani in sun yi abu, kanzo muke ba su a maimakon kuɗi.
Ko?
To lallai a wato ranka daɗe, mu kalli wannan tattaunawar ta wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi jiya da kafar talabijin ta Channels, inda ya bayyana batutuwa da yawa, amma dai galibi abin da ya fi ɗaukan hankalin wato jaridun ƙasar nan shine akan magajinsa. Wane ne wanda zai gaje shi a 2023, tun da lokaci ya gabato, amma ya yi biris da maganar cewa a shi babu. Har ma ga wannan jaridar Blueprint tana maganar an tambaye shi akan Tinubu, Da Osinbajo da Gwamna Yahaya Bello da Fayemi na jihar Ekiti, duka ya yi shiru akan wannan, ya ce ba damuwarsa ba ce ya naɗa. Har ma wasu na ƙari da cewa ya ce kada ya yi haka ya zama jafa'i ga shi ɗan takarar. Ya ka kalli wannan matsala gaba ɗayanta a dunkule?
A lalle, barkanmu da safiya. Lalle jiya na kalla, kuma wannan maganan da zan yi bai shafi ma'aikata na ba, ra'ayina ne na zaman kaina a ɗan Najeriya, kuma ina da 'yanci in faɗi abin da zan faɗa bisa kan sharaɗin gaskiya.
To na eh na'am eh eh na'am haka ne sosai kuwa. Eh eh haka ne.
Ka san kowa dai ya ga abu yana da ɗan ra'ayoyin shi.
Eh haka ne.
So game da blueprint abin da suka faɗa, ni na kalli wannan tattaunawan da aka yi da shugaban ƙasa da talabijin na Channels da Maupe da shi Shehu suka yi.
Eh na'am eh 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 haka ne.
Bai ce ba a tambaye shi wane ne wane ne ba, kamar yadda suka furta sunayen waɗansu manya-manyan 'yan Najeriya.
Na'am. Eh
Sun tambaye shi dai waye kake so ya gaje ka.
haka ne.
Shi ya ce bai damu ba kowa zai gaje shi. To ka san hakkin naɗi ai ba sarauta ba ne, zaɓi ne, kuma muna demokradiyya.
Eh haka ne. Haka ne.
Shugaban ƙasa ya yi daidai, don yanzu in ya fito ya nuna wanda yake so, kaga mu ma za mu yi tsokacin akan cewa shugaban ƙasa yana so ya ɗaura mana
Eh
Wanda ba shi kenan ba.
wanda zai gaje shi wanda ba shi muke so ba.
haka ne.
To kaga yana shugaba, kuma ka san Allah ya baka shugabanci zai baka basira.
Allah.
So ni na fahimci wannan maganan yayi daidai.
To
Sa'an nan kuma na biyu, ka san mutum ne ko da bani adam kana da ra'ayi, in ka duba kujeranka kuma ka duba mutumin shi bai fito ya ce gashi zai yi abu ba, kaga kayan riga malam shiga masallaci kenan.
eh Salati haka ne ƙwarai kuwa.
So abu ne daidai da shugaban kasa ya yi, ya bari 'yan Najeriya su yi zaɓin shi, su yi zaɓin su. Shi kuma in lokacin ya zo za ka iya yin taimako ko da addu'a ko da ɗan guzuri ko da ka yaya ta mutum a yi. Ka san mutum ne mai farin jini.
Eh haka ne sosai.
To da yake yaranka ne duka kuma na ƙarƙashinka ne, mabiyanka ne, kowa yana nema. Kaga ko ba dan za a kashe shi ba, in ka nuna wani ka zo ka faɗa wani ko yana so sai ya ji nauyin ai ba zai kai labari ba in ya fito.
Haka ne. Haka ne gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So akwai hikimomi da yawa in aka zauna aka duba aka cire son rai da bai nuna ba. Ni a wannan na ganin
To eh to amma ba wasu hanyoyi ko wasu alamu da za a iya kalla abin da Bature ke cewa body language a ga cewa watakila dai akwai wani da yake hari?
eh
Har wasu ma suna ganin cewa akwai yarjejeniya fa a ƙasa wanda ya yi da Jagaban, wato jagoran ita jam'iyya mai mulki ta APC Bola Ahmed Tinubu, cewa in ya ƙare mulki shi zai ba.
Zai ba.
Duka ya ake kallon irin waɗannan batutuwa?
Malam Umar, in ka duba fa duk fa ana faɗa ne, ba wanda zai cire ma takardan ya ce gashi an yi yarjejeniya.
A rubuce.
Kaga a musulunci ai an ce an yi yarjejeniya an je ku kira mutane huɗu su rubuta.
Eh, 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 haka ne.
To kaga babu duk wannan faɗa ake. Eh, shi jagaban ya taya ma shugaban ƙasa wannan haɗin da aka yi, maja da aka yi, shine ɗaya daga cikin wanda ya tsaya, kuma shine wanda ya sa wannan opposition ɗin ya yi ƙarfi.
Eh, eh haka ya Allah, Allah.
Wannan mai ban da hausance wannan haɗin da aka yi, gamayyan da aka yi, shi yasa ya yi ƙarfi.
Eh gamayya ko mu ce eh eh haka eh
Kuma kaji shi shugaban ƙasar ma jiya ai ya faɗa, ya ce da a ce siyasun nan guda biyar ba su haɗa kai ba, da ba za su iya kada PDP ba.
eh ya faɗa, ya faɗa sosai kuwa.
Ni na kalla ba za su iya ba. To kaga a cikin akwai ACN, akwai waɗansu siyasu a ciki da suka haɗu da CPC da APP, ANPP suka haɗu, kaga uku, da waɗansu ƙanana APGA na ɓangaren shi Rochas suka haɗu suka wannan gamin gambisa.
Eh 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 APGA eh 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 sosai sosai.
Kamar da barbaci akwai abin da muke cewa surwa. Ka san kana so ka kada gwani, wani lokaci mutum ɗaya baya iya yi, sai ka ga sai an haɗa kai.
No to to eh sai an haɗu. Oh to
So kamar yadda ake cewa a hausance ba a ɗaya ba a ɗaukan jinka.
eh mutum hannu ɗaya ɗaukan jinka haka ne lallai.
Jinka.
So kaga in aka haɗa hannu gaba ɗaya, so ƙasar nan kuma abin da yake buƙata, kuma abin da shugaban ƙasa ya ci gaba da faɗa a jiyar, kamar fannin tsaro, ai ba aikin shugaban ƙasa shi kaɗai ba ne.
Oh eh mm mm
Eh, shi ne gwani, shi ne babban mutumin da in yayi kyau shi ne, in bai kyau ba shi ne, amma kowa sai yayi nashi.
mm mm lallai. Mm lallai kuwa.
Ka gane ko? Kamar kitso ne za a yi, in mai wanda za a kitsa mata kan bata zauna ba, ai ba za a yi mata kitso ba.
Eh ba za a yi ba, ba za a yi ba gaskiya gaskiya ne.
Ka gane ko? So batun tsaro daga anguwanni zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa babban tarayya, ai ba ko ina ba.
Eh hukuma haka ne. Mm mm
Kuma shugaban ƙasa ai ba Allah ba ne, mutum ne.
haka ne gaskiya ne.
So in mutum bai gaya ma ga abin da yake faruwa ba, ba za a gani a yi ba.
Haka ne
So saboda haka abin da yi na wannan a ja wani a kawo shi a tsayar da shi, gaskiya ya yi daidai.
mm Allah
A bar jama'a su yi zaɓin shi, shi kanshi in ya ga abin da jama'a suke so zai yi.
mm suke so eh
Kuma shi kanshi misali ne gare mu.
Ai ya nema so ɗaya, so biyu, so uku, na huɗu Allah ya tabbatar aka zaɓe shi. Amma koyaushe kuma mun yi imanin, kuma shi ma ya yi imanin, kuma da abin nan alƙalama sun nuna cewa koyaushe ya tashi ba shi da ƙasa da mutane miliyan 11 ko miliyan 15, kuma ba a taɓa yin mutum kamar haka a Najeriya ba. Amma da lokaci bai yi ba, Allah bai yi ba, bai faru ba.
Samu ba.
So daga baya yanzu kaga sai ya samu ya ci.
Haka ne.
So ko yanzu din kaga shine shugaban ƙasa, shi fatan alheri, akwai dokokin ƙasa, duk wanda ya cancanta kuma wanda Allah ya bawa shi zai yi mulki. Ko mutum yana so, akwai surori ai, ko duk duniyan nan, Al-Imran aya 160 zuwa 61, akwai inda yake cewa ba wadda in duk duniyan nan suna son ka, in Allah bai nufe ka da shi ba, ba za ka yi ba.
Samu ba.
In kuma ba a son ka, ba a son ka, kuma Allah ya nufe ka da shi za ka yi.
kuma
Kuma Allah kuma ya nuna mana a ƙasar nan da Abacha da Abiola. Kaga duk duniyan nan a Najeriya, 'yan Najeriya sun ce suna son Abiola, an zaɓe shi, amma Allah bai kaddara zai yi shugabanci ba, bai yi ba.
Bai yi ba, gaskiya ne.
Abacha kuma yana kai, ina ji ko kuda ne bai isa ya zo kusa da shi ba.
Amma haka dai.
Amma haka kawai Allah ya karɓi ran shi lokaci ɗaya, ba abin da ya faru. So misalai ne gare mu.
Ayoyi ne.
Wa ya san wa zai kai 2023 banda Allah?
Babu.
Haka ake ta yi, ake ta shure-shure. So yawanci abubuwa in muna maganganunmu a Najeriya din, muna sa ra'ayi, ba ma tunanin akwai abubuwan da suka yi shimfiɗa da lokacin nan da za a kai. Akalla wani shugaban kasa zai iya ɗaga wani ma, ba wai a kashe shi ba, ya ce ga wanda nake so. To waye tabbatar da cewa zai kai lokacin banda Allah? So kaga ba za ka yi gaibu ba. So ina ji shugaban kasa baya so ya yi gaibu, sa'an nan kuma baya so ya kawo ma mutum ko farin jini shi ko bakin jini. Ka san kowa yana da shi. Ko ni da kai ɗin nan yanzu wani yana harharan mu, wani kuma yana son mu. So saboda haka ni a gani na, a ra'ayina na dan Najeriya, na ganin yayi daidai.
Kuwa gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
To idan muka duba wannan labarin da Umar yake jan hankali na shi wannan yaron Mutallab, wanda har mahaifin shi ya fito ya magana yana son ya gana da ɗansa, duba da an yi shekara da shekaru. Ya kake ganin wannan?
Eto, dukkan mu nan na ganin iyaye ne, kuma uba da uwa ba za ka taɓa raba su da yaro ba. Ko yaron kan nan ya yi laifi, kamar yadda Hausa kuke cewa hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar, kai kana ganin a kulle yaumin za ka samu magani.
ruɓewa ka
So abu ne na tausayi, abu ne da yake kuma America suna fariya da yanci da komi. Ina gani ni ba lawyer ba ne, amma a zaman ƙasa da komi, ai kana da ikon ka ga ɗanka ko ka ga mahaifinka ko ka ga ki ga mijinki. So ina ji America za su iya bashi daman nan, kuma Allah ya sa ya samu burin shi ya cika. Sa'an nan kuma dama gidan correction.
Su saki yaron kenan?
A'a, yari ne ya shiga, akwai dokoki. Akwai wani lokutan da in ka yi kan dokoki za a iya barin ka ka tafi. Akwai laifukan da kuma ba za a bar ka ba. Kuma ba wai muna goyon bayan ta'addanci ba ne, akwai yaranta, akwai kuskure. Maybe muna ganin in yayi nadama, suka yi bincike suka ga yayi nadama ya tuba. Shi yasa ko a musulunci ai ba ka tuba haka kawai ba, sai ka ji abin da ka yi ba shi da kyau, ka yi niyya ka tuba. Tuba ma yana da sharuɗan shi.
Yana da shi ƙwarai.
Ba tuban muzuru ba ka yi ka koma gobe and so on and so forth. So mu muna fatan Allah Ubangiji, kamar yadda muke addu'a ma 'ya'yanmu, shi ma Allah ya sa yaron ya yi nadama, kuma bisa dokokinsu su ma su sake shi in sakin ya yi kuma ya bi hanya.
Gaskiya ne.
Kuma shi uban, na san dai ba wai baya ka'ida ba, su ba shi ikon, tun da burin shi ne a ran shi kamun ya mutu. Laifin wani baya zama na wani.
Wani, haka.
So saboda haka ba shi wannan daman ya ga ɗan shi, kaga ya ji daɗi. Watakila ma ya mishi maganan da zai sake nutsar da ɗan, ko a gaba kaga wasu sai su koya kar su yi wayannan mugayen halayen.
Gaskiya ne. To yallaɓai, mu sake komawa cikin maganganun shugaban ƙasa na tattaunawa nan ta jiya. Akwai yayi magana akan 'yan sandan jihohi wanda muryoyi suka tashi, kamar na ga gwamnonin wato a kudu maso yamma da suka hada baki kenan, wato su sun kalubalanci wannan matakin. Suna son a bar irin su ƙungiyoyin Amotekun da sauran Ohanaeze ne na yankin kudu maso gabas su ci gaba da kula da mutanensu. To amma shugaban kasa ya ce a'a, babu wannan magana. Shi ya fi jaddada maganar kyautata gandun daji da kiwo da burtali na abin nan. Ya ka kalli wannan, suna da haƙƙi su yi haka koko dai?
Ai duk maganganun da ake a Najeriya, in ka lura na 'yan sanda, ai da an taɓa yi Native Authority suna da 'yan sanda ai. Da A masarauta, 'yan doka.
A da. Eh, 'yan doka, haka ne.
Me ya faru, Alhaji Umar, Hajiya Fatima? Ai muna da abin nan tarihi.
Tarihi.
Ai an yi using din, an yi amfani da wannan daman an tozartawa mutane. Shi yasa aka shafe. Kuma ba Najeriya kaɗai ba, akwai ƙasashe da yawan da sun yi 'yan sandan jihohi, sun zo sun ga rashin kyan shi. Dama komai a rayuwa, ko ruwan nan ai yana kashe mutum. Ruwan nan kuma yana rayar da mutum. Mota na kashe mutum, kuma a cikin motan za a ɗau masu rauni ko a yi. Ba wanda ya ce 'yan sandan jihohi ba su da kyau, amma tambayan da zan yi muku, Malam Umar, a yau a ƙasan nan meye ne ya fi yawa ake ƙarancin babu shi? Kuɗi.
Kuɗi, ƙwarai kuwa.
To malaman makaranta, jami'o'in jiha da jami'o'in ƙasa, meye ne yawancin ake kuka? Rashin kuɗin gudanarwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kowane jiha a Najeriya banda Lagos, ba jihohi shida ne a cikin 37, har da Abuja kenan, wadda suke ba sa kukan rashi ba su fi shida ba, wanda za su iya biyan albashinsu kai tsaye. Sai kai kuma kana jawo wani abu a kanka, ba a tsara wannan tsarin ba, ta me za ka biya su?
Oh, gaskiya ne.
Ai ya kamata in za ka yi zubi ka duba, ka yi waiwaye kashi 360, kar ka dubi abu ta fanni ɗaya kawai.
Ƙwarai kuwa.
Yana da kyau a ce ana da 'yan sanda na gida wanda suka san wane da wane, anguwanni, shihohi gaba ɗaya, yana da kyau. Amma kuma yanzu ake haka ɗin ma, 'yan siyasan zaɓen da ake yi a jihohi, in an yi, in ƙasan wani siyasa ne ke rinjaya, za ka ga kowa an yi fat, ba yadda ake cewa ga wanda jama'a suke so ne suka samu. So 'yan sandan ma a yanzu yadda dokokin suke, to amma in za ka yi canji, ai ba za ka canja riga ba baka yi wanka ba, har yanzu da dauda a jikin. Amma in ka wanke kayanka kuma ka yi guga kuma ka yi wanka, kaga za ka iya sawa, za a zama tsaf.
Ƙwarai kuwa.
To amma bayan da za a yi wai a ce a yi 'yan sandan ciki, kundin tsarin mulki ba a gyara ta ba, kuma ba hakkin shugaban kasa shi kaɗai ba ne ya canja kundin. Ai kowane jiha yana da wakilan shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Ka gane?
Sosai.
A National Assembly akwai, a State Assembly.
Sosai.
To in aka haɗu a cikin 36 ko 37, in 25 suka ce mu ga abin da muke so, ai shugaban kasa baya iya hanawa.
Lallai kuwa.
Sai dai ya ba da shawara ya ce kar a yi using din, kar a yi amfani da dama. Kai gwamna ne yanzu, in ka kafa 'yan sandanka na ciki, duk wanda baka so za ka sa aje a kama. Kuma Afirka muke.
Lallai kuwa.
Kuma ka sani, ko yanzu Allah na tuba akan Hisba yana kuka.
Lallai kuwa. Eh, haka ne.
Ka gane? To an ka duba ta wani salon, Hisban ma kamar 'yan sandan addini ne. Ka gane ko?
Wanda ake ganin ma za su yi adalci.
To ana koke da su. Kwanan nan akwai waɗansu wanda suka rubuta sharhi, in ka duba akan ana cewa wata wanda ta je ta yi abin kyawu.
Eh, sarauniyar kyau.
Sarauniyar kawo a Kano. Kaga an fita ana ta maganganu a kai.
Sosai.
Akwai wani aboki na Gimba Kakan da ai yayi sharhi akai, kuma na yarda da sharhin 100%. Ai doka bai san mai kuɗi ba, bai san talaka ba, bai san mai sarauta ba. Lokacin da ake bukukuwa na manya, ba batsan da ba a yi, ba fitan da ba a yi, amma ba wanda ya ce kala, banda masu son a yi gaskiya.
Sosai kuwa.
To saboda haka in za ka ce wane, dole a ce da wane ma da wane ma a daina abin da ba shi da kyau. Ya kamata a ce kowa ne kar a yi, tunda hanyar abu mai kyau ake so. So saboda haka akwai tsarin da in aka bi, 'yan sandan jiha suna da kyau, amma sai an shimfiɗar da dokokin ƙasa yadda zai goyi bayan shi. In ka zo kai abu ba doka, ba tsari, ba fannin kuɗaɗen da za a ba da, za a zo kuma a samu karau da 'yan sandan tarayya.
Haka ne.
Kaga ba zai yi kyau ba.
Wannan ya tuna min ma jidalin da ake ta yi na wato mafi ƙarancin albashi na 30,000 da har kawo yanzu jihohin da suka Karɓi wannan tsarin ba su ma wuce shida.
To ai kana ƙara tsokaci ne a maganan da ya kamata mu yi. Shine kuma na faɗa na ce yanzu ma ba mu iya ba da 30,000 ba.
Oh, to.
Sai ka je ka jawo 'yan sanda, ka ba su bindiga, sai wata ya ƙare sai baka biya su ba, wata 2 3 bai ƙare ba.
Babu albashi. To ya za a yi
So shi yasa sai a ɗinke, a duba, a canja kundin tsarin mulki, a zuba a ga yadda shi gwamna ko shugaban wajen nan ba zai yi amfani da 'yan sandan jihan ya tauzautawa wanda suke ba sa ra'ayi ba ko ba sa siyasa ɗaya ba.
Sosai.
Kaga kuma sai a wannan dokan zai ƙara maka kuɗi yadda zaka kula da su. Kaga sai a yi shimfiɗa.
Haka ne, gaskiya.
So ba za ka iya fita haka kawai ka ce kana son abu sai a baka sai ka rasa. Ah, yau ka ce kana son mota, baka iya tukin mota ba.
Gaskiya wannan.
Kaga za ka je kai hatsari. So gara in ka koya a baka kuma ka yi takaddu. Ka gane ko? Kuma a yi ma gwaji, kaga za ka iya, sai a duba ma hankalin ka din kana da shi.
Kansa ma.
To fi sabilillahi. So ai akwai abubuwa da yawa bisa tsari, amma a yawanci, Umar, kasan nan muna magana ne gaskiya har da ni, muna magana ne son rai, ba ma waiwaya ko 180, 180, balle in ce 360.
da
To amma za ka duba abubuwa ta yadda Umar zai ji, yadda zan ji, sai mu tsaya tsaka tsakiya, sai mu yi sharhi ba da son rai ba. Ai a gaskiyan zahiri an san shi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
So ni a ra'ayina na wannan 'yan sandan jiha abu ne mai kyau in za a yi, akwai abubuwan da ba za su faru ba don su sun san waye ne ko waye, amma akwai kuma tsarin da in aka bari ba a duba shi ba zai yi barna. Abu mai kyau zai iya lahani. Ruwa haka yana da kyau ai, amma wani lokaci sai ruwa ya shaƙi mutum kaga ya zama ajalinka. So dole ne akwai yadda zaka shata. Ko abinci aka ce in zaka ci ka raba cikin ka kashi uku ba, akwai na iska, akwai na abinci, akwai Na ruwa.
na ruwa.
So ni a wannan fannin da ra'ayi na kenan.
Haka ne.
To mu dubi, Fatima, maganar wannan 'yan bindiga ɗin nan da ake ta cece kuce akan me yasa sai yanzu gwamnati take shirin shigowa ciki bayan tun bara aka yi kotuna suka yi wannan magana. Me yasa sai yanzu? Me hikimar? Kamar akwai abin da ake shakka wajen ayyana 'yan bindiga, kamar ra'ayin ma yawa yawan 'yan Najeriya da ke cewa wai sai ma an ayyana su sannan suke zama 'yan ta'adda. Ai kowa yana gani cewa 'yan ta'adda ne.
'Yan ta'adda.
Me ra'ayinka akan wannan?
Yau dai ina ji tambayoyin lauyoyi kake yi, amma zan iya ba da furci a na ɗan ƙasa.
Na.
Ka yi maganan 'yan banga sun hallakar da mutane 11, kuma na ga maganan duk kusan ɗaya ne. Ba ni ba lawyer ba, amma ba ikon ko ɗan sanda ne ya zantar da hukunci sai judiciary.
Ya kai kotu.
Ya kai kotu, police za su kai ma 'yan kotu, kotu ne za ta zartar. Ko a shari'ance alkali ne zai zartar da saki ko kamawa. To kaga in sun kaman za su kai wa 'yan sanda, ba ma su ba, su za su kai wa 'yan sanda, 'yan sanda kuma su kai wa alkalai, alkalai sai su yi shari'a. In kashewa ne su kashe. Kaga abubuwan da suka ɓannata tsaro kenan. In aka kama ɓarawo sai jama'a su sa mishi taya a wuya, su ɗau wuta, su ɗau hukunci.
Su ɗau
Kaga su ma suna da jama'ansu, sai a zo a maido. In ka duba wannan rikicin da yake faruwa yanzu, a ra'ayina yawanci ramakon gayya ake yi. Wannan su kai ma hari ma makiyaya, wannan kuma su zo su kai wa manoma. Ni a ƙaramin sani na, wannan na North West ɗin nan, fundamentally, a taƙaice abin da yake faruwa kenan. Sun ce 'yan vigilante sun zo sun kashe su, don in ka ji maganganun 'yan ta'addan ko wanda yanzu aka zamar da su 'yan ta'adda.
Haka nan.
So mu koma ga magananka da me yasa ya ɗau lokaci. A yallaɓai, yanzu gayyata na kuka yi, kuma lokaci aka sa, komai kuma yana da tsari.
Haka ne. Ji haka yana.
Ba a barin wannan aiki a ɗauka wani don sabo ya zo. Ai sai ka gama da wannan zaka wanke allonka ka rubuta wani. In ka ce daga sabon abu ya shigo,
To za ka bar wanda kake yi kuma ka koma.
To ai bai yiwuwa. Dole ne abu kyan shi a kammala sai a fara wani. Kuma ka san kundin tsarin mulki komi akwai yanda ake bibiya. Wayannan 'yan ta'addan a cikin tsari akwai mai yanka aljihu, ba shi da bindiga. Kaga ba za ka yi mishi hukuncin da wanda ya ma fashi da bindiga ba. Ka gane? Akwai wanda zai yi ma da sanda, ba za ka kwatanta shi da bindiga ba. So a matsayin abin da aka yi, Akwai hukunce-hukunce a ciki. Kuma wanda suka saida mana makaman su American, a tsarin ƙasansu ba za ka ɗau bindiga ka harbi mutum don ya saci abu ba.
Mm.
Don an yi su ne, wannan kayan yaƙi ne.
Mm.
So 'yan ta'adda ake yaƙa da kayayyakinsu. Ai sun ƙi su saida ma ƙasan nan zamanin kamun shi mulkin yanzu ya zo.
To.
Mm.
Amma da mulkin yanzu ya zo, aka ga dattijo ne, aka ga mutumin ƙwarai ne, kuma ya je aka saida mana makaman. A in ka duba makaman ma sun ɗau lokaci. Ba kaman kawai za ka shiga shago ba ne ka ɗau madara sai a saida ma sai ka zo ka buɗe ka sha ba.
Gaskiya ne. To sai an bi wasu.
Waɗansu kayayyakin sai ka nuna kana so, ga irin da kake so, ga yawan da kake so, sai a fara ƙera su maka, kuma akwai mutane a layi.
To. A'a.
So in ka duba wannan dokan ma haka ne, akwai layi. Ai ba wannan dokan ne kaɗai ba, akwai dokoki da yawa.
To.
Ko yanzu gender based violence, wannan doke-doken mata da meye da abubuwan da
Mm.
Eh, haka da ake.
ake, ai doka ne. Shi ma akwai yadda za a sa shi, kuma doka ba a sa shi yau kamar photostat kawai gobe ya fita. Ko photocopy, ban san copy da Hausa me kuke kiran shi ba. Ba komi in za ka yi rubutu ne,
Eh. Eh.
Mm.
ai kai mai sharhi ne, dole za ka rubuta, ka duba, editon ka ya duba, ka gane, director ka ya ba da direction.
Lalle. Haka ne. Haka ne, gaskiya.
Ko yanzu wannan program din da muke, na ce ma ka gayyace ni, kun sa ni a timetable ɗinku, a
Eh, ƙwarai kuwa,
Mm.
lokutan da za a zo, ga lokacin da za a yi.
ƙwarai ƙwarai. Ga lokacin da za a ƙare.
To ko yanzu akwai maganganun da in zan yi, ko Fatima ko kai za ka dakatar da ni, ka ce a'a, wannan ra'ayin shi ne, ba ra'ayin
Sosai.
Gaskiya ne.
Kaftan ba ne. So doka ma haka ne.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
So ba za ka iya cewa yau gashi a yanke hannun mutum haka kawai ba, akwai sharaɗi, akwai yadda za a yi.
Mm.
So ya ɗau lokaci. To alhamdulillahi, ai lokacin ma kalilan ne.
Mm.
Haka ne.
Ina ji da lokacin da aka fara zuwa yanzu bai fi wata 6 ba.
Bai wuce ba, bai ma kai ba.
To yanzu kuma tun kamun a faran, kai ka ji su Turji, su Kacalla, su Shekau da duk ana gamar da su. Don wannan Super Tucanos din da makaman da aka saya, jiya ina kallon wani bidiyo, wani a can jihar mu, a mai can Borno, daga can na fito, yana godiya ma Chief of Army Staff, shugaban sojojin Najeriya, da shugaban kasa, Commander in Chief, akan cewa yanzu an ba su makamai. Ina ji ka san garin bare barin nan da ake ce Talala. Ya ce wannan da ba sa iya kaiwa da su Hilux, amma yanzu don makaman nan da suka iso za su iya kaiwa har Talala.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma sun gaya wa 'yan Najeriya a cikin shekaran nan za su gamar da aikin Boko Haram. Wannan bandits da kidnappers din suka ce ai in aka gama da babban a kai kana da Fir'auna, sai kuma kana da waɗansu ƙananan shaiɗanai.
Eh, na. Eh.
In ka gama da Fir'auna, ai shugaban shaiɗanan ya tafi, sauran ai ba matsala.
Lalle, lalle, lalle kuwa. Eh, sauran masu ƙarfi ne ƙwarai.
So sai ya ce wayannan banditry da kidnapping ɗin ba matsala.
Eh, eh.
Mm.
So dokan nan da aka yi yayi shimfiɗa, yanzu duk wani kidnapper da wani bandit da wani waye-waye da yan bindiga da waye duk za a gamar da su.
Mm. Haka ne.
Amma bari a gama babban illa, ai ba za ka ga zaki na nan ba sai ka je kana faɗa da kuliya.
Gaskiya.
Ah, babu, babu, gaskiya ne.
Ko? Ai zakin ya fi ƙarfi, kuliyan kaga ko 10 ne kai kaɗai za ka iya gamawa da su.
A ƙwarai, a ƙwarai, ƙwarai
Mm.
So in
kuwa, sosai kuwa.
Haka ne.
ka duba ni abu dama mai kyau dole ne a ɗau ɗan lokaci kaɗan a yi shi, so da kar a yi dokan kuma a zo a ce ai dokan na da illa,
Mm.
Eh,
sai an gyaro ta.
Na da illa. Mm.
So saboda haka dama duk abin da ake yi a gwamnatance ko a karatu, yau ka yi rubutun allo ka zo gun malam, ai za ka yi kwana ɗaya, biyu, uku, sai a ƙwace allonka, sai ka
gaskiya ne. Ƙwarai sai ka biya, eh, ƙwarai kuwa,
Mm.
karanta a kai, in kai sai malam ya ce ka je ka wanke ka rubuta wani.
ƙwarai sai ka biya. Ka sake rubuta wani.
So kamar
Haka ne.
Haka ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
haka ne rayuwa, so komi yana bin tsari.
Haka ne, to madalla.
Sosai, sosai kuwa.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja.
Eh.
Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda waɗanda suke gida za su shigo cikin shirin kamar ana yi da su a nan. Amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika.
Da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai ana jin daɗin kasancewa da mu kuma ana jin daɗin yadda abubuwan suke zuwa a yau safiya Alhamis kenan. To Umar, kaga mutanen naka tun kan Kullum dama haka muke fama.
Kwarai da gaske. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, yanzu lokacin ku ne da za mu buɗe layukan waya domin ku shigo ku ba da gudumawarku daga inda kuke, daga ofisoshi, daga gidaje, daga ma kasuwanni da dukkan wuraren sana'a da aka samu daman kallon wannan shiri kai tsaye da yake zuwa daga nan kafar talabijin ta Kaftan TV. Yanzu gashi ma kiraye-kiraye sun fara shigowa, bari mu ji mai kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kuna tare da Isa Muhammad Mangari daga Yola.
To Malam Isa, barka da shigowa.
Eh, barkan ku da yau. Ya an tashi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka.
To Malam Isa, mun gode, ina ma barka da kira.
Eh, abin da yasa na kira, na ga babban bakon namu bawan mu ne. Shi yasa na kira saboda in gaishe shi.
To yana sarkinka yana ansawa.
Sannan kuma zan masa irin ta Fulani.
To.
Eh, useni o heɓa wara Yola ngam o yara kosam be cobbal.
To ban san ko sai na fassara masa wannan.
A accu mo, mi ɗon nana Fulfulde
To kaji a shekara.
Mi ɗon nana Fulfulde ɗum ma dada am Pullo. Min mi yarata kosam, amma a hokkam nyiri.
Ba Fulatanci ba ne.
A to.
Ya yi ƙoƙari dai watakila ko. Malam Isa.
Burabusko kenan an ya masa.
Eh, to a hokki am burabusko man, ban ni mi andi o waɗayi abin nan abinci isasshe.
To madalla, muna godiya sosai. Eh, Allah ya saka da.
Kun yi kyau sosai.
Na gode.
Madalla, mun gode, mun gode, thank you, thank you, madalla, madalla. To kaji ashe ka iya yara Fulatanci ma, na ɗauka sai na yi fassara. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Suna na Sani Musa Betu.
To Sani Musa Betu.
Barka da asuba.
Barka da asuba.
Muna bako barka da zuwa.
Barka dai, lafiya lau.
Ka gaishe min da bakan wannan, ka ce ta ci gurasa.
To lalle.
Na farko a gaskiya magana da zan yi na farko, na ji daɗin kalaman shugaban ƙasa da ya yi akan 'yan sandan jihohi.
To na'am.
Saboda idan ka kalli tsarin jihohinmu, musamman jihohin arewa, ba mu da zuciya.
Haka ne.
Me zan ce ma, mu ce ma zaune ne har yanzu tsarin gudanar da jihohin ya ta'allaka ne da asusun tarayya. Ba mu da tsari na samar da kuɗaɗen gudanar da jihohin mu, kullum tunanin mu je wajen tarayya ne ko kuma je mu ciwo bashi.
To
To misali a irin wannan yanayin da ake ciki, a ce an kawo wasu 'yan sanda, misali bari baka misali da kamar wasu jihohi suka kirkiri irin hukumomin nan na tsaro na cikin gida kamar irin su Castelia, Karota. Wani lokacin wa'annan hukumomin karan kan sai su kai wasu watanni ma ba iya biyan su albashi ba, ballantana kuma cewa ka ɗauki ɗan sanda ka ba shi albashi, kai mashi albashi. Kaga ina ganin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da muke gani a shawara shine gwamnatin tarayya ta canza fasali, ta canza tsarin aikin ɗan sanda, a ƙara yawan aikin jami'an tsaro, kuma amfani da kimiyya da fasaha wurin canza fasalin aiki, saboda har yanzu in ka kalli aikin da jami'an tsaron mu suke yi kamar irin 90s ne, ba wani canji a cikinsa. Kuma za ga wani lokacin makaman da jami'an tsaron 'yan sanda ke amfani da shi, za a gan shi kamar bai kamar ya kamata ma a ce suna gidajen tarihi ne a je, ba wai a ce wai yanzu ana amfani da shi, saboda babu ci gaba a cikinsa.
Haka ne.
A wadata albashin su kuma a sa musu ido, a riƙa hukunta waɗanda suka saba ayyukan ka'idan aikin ɗan sanda. Ina ganin kamar idan aka haka zai ƙara samar da tsaro kuma zai taimaki ƙasan.
Haka ne. Haka ne.
A bayan haka nan ko maganan wanda zai gaji Buhari, Buhari ba shi ne ba shi ba, yan Najeriya su suke da alhakin su zaɓi wane ne shugaban su na gaba. Ina ganin Buhari shi ma a nan wurin yayi magana, yayi abin da ya dace a wurin, kuma dukkan mutanen da suke ta kawo rudani akan haka ina ganin ba su da hurumi a cikin yan ƙasa, su suke da ikon su zaɓi makomarsu a karo na gaba. Muna fatan bako zai koma gida lafiya.
To madalla ba Sani, mun
Madalla, muna godiya.
Insha Allah, na gode.
gode da yawa. Duka dai kun yi tarayya wajen ra'ayoyin da ka bayar akan maganan 'yan sandan cikin gida na jihohi da kuma maganar wato ga wani kiran kuma yana shigowa.
Haka. Haka.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Ya alhamdulillah, ya program?
Da wa muke tare? Alhamdulillah.
Gaskiya mun yi ma Allah godiya, mun yi ma Kaftan TV Hausa godiya gaskiya.
To mu ma muna godiya.
Kuna ilmantar da mu, kuna wayar da kan al'umma cikin duniya gabaki ɗaya.
Muna godiya.
Da ku da ma'aikatan da daraktoci, Allah ya sanya albarka.
To amin, amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon jajircewa da kallon Kaftan TV Hausa.
Amin amin. Dawa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Yarima daga masarautar Adamawa.
To daga yau Adamawa kuma mai shirin
Fulanin nan yau sun sha fura da wuri.
Insha Allah, lokacin ina kallon program naku.
To masha Allah.
Eh.
To madalla.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah ya saka. To yana fatan alkhairi ne cewa yana biye da mu yawa, Ana
Kuma kuna faɗakantarwa sosai. To dama amfanin ai nishaɗantarwa.
haka ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barkan ku da safiya.
To barka dai, dawa muke tare kuma daga ina?
Farko na ji bako ya yi fashin baki masu kyau, Allah ya mai sakayya da alkhairi.
To amin amin amin.
Amin.
Wannan gidan TV na kullum muna ƙara muku jinjina, Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
To amin amin.
Madalla, mun gode.
Amin amin. Baka gaya mana sunanka ba da inda kake kira.
To alhamdulillah, kai tsaye a gurguje suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To na'am, jiya ma ka faɗaɗa mana batu, ba mu san yau kuma.
A'a, ban faɗaɗa ba jiya dai. Ka san kuma ka san wani abu da yake faruwa da mutanen Gombe?
Eh.
Ka san mu uban gidan duk wani Bakano shi ba za ka ce ga Bazazzage, na ga wata Bakano a can kusa da kai, ka san Bazazzage shi na gaba da Bakano.
To.
Yawwa, ka gaya mata za a zo mata da doya dan gurasar sabaci, za ta ci doya yanzu. Yawwa, insha Allah.
Fatima, da fatan ta ji ka. Ina jin tana.
A gurguje ni zan kalli maganar 'yan ta'adda ne wanda ake cewa shugaban kasa yanzu an yi dikilarin an yadda su 'yan ta'adda ne.
To.
To ni abin da yake bani mamaki kullum, gaskiya ne komi na da ka'idoji, tunda wanda aka ci aka ciwo makaman nan a wurin su akwai ka'idojin da suka gindaya, kuma dole a bi. Idan ana son gobe wani matsala ƙara zuwa an ƙara koma wurin su su ƙara taimako, to sai an bi ka'idojin da suka bi. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
To amma ni har kullum ina kallo duk da komai na tafa da ka'ida ne, gaskiya ne. Amma idan ina jin ana magana wa 'yan bindigan nan a matsayin 'yan sai yanzu ne ma za a ci ko ana wa 'yan ta'adda, ni sai in mamaki. Wato mutanen idan da abin da ya fi ta'addanci ta'addanci ya kamata a dibiya musu wayannan mutanen.
Haka ne.
Mu kalli abin da duk muna Najeriya ne. Irin cin mutuncin da mutanen nan suke ma bayan Allah da tozarci da kaskanci. Wannan al'amari ba daɗi. Su laifin su yanka mutum, su kashe mutum. Yanzu ba ƙauye wanda yake ƙauye, ni yanzu ina birni, ina da na san daɗin ruwan famfo, na san wutar lantarki, na san titi mai kyau. Dan ƙauye da bai shan, an ka kasa ɗan ƙauye 10 Ba su jin daɗin gwamnati.
Haka ne.
A kashi 10, kashi 9 ba sa jin daɗin gwamnati.
Allah sarki, haka ne.
Yana noma ne, yana kiwo ne, yana shan wahalar rayuwa, a bi shi, a kashe shi, a yanka shi, a sace, a yi raping ɗin matan shi, a yi raping ɗin shi. Don Allah, in ba a kira wa'annan mutane ta me za a kira su?
Gaskiya ne.
Ni tsakani da Allah, ni na kosa jiki na ma yaƙin da su fatakar nan ta fara ruwan wuta da zukan nan, saboda Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin nan, Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin nan.
Amin. Amin.
Allah ya wannan sabon shekara za mu manta da dukkan wasu masibobi da bala'i da muka ji su a baya.
Amin. Amin ya rabbi.
Da fatan za ku tafi lafiya.
Amin.
Amin. Abbas Abdul daga birnin Zaria.
To madalla, Malam Abbas.
To a gaida Sarki Baballi.
Ya faɗaɗa mana kan zance.
Eh, lalle kuwa.
Ya faɗa.
To yau kiraye-kirayen suna ta shigowa, sun hana mu bawa bakon dama ya ce wani abu. Bari dai mu ɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Kuna magana ne da Aisha daga Durumi Garki, Abuja.
To daga nan Garki Abuja.
To, sannu Aisha.
To madalla, Malama Aisha.
Gaskiya muna murna da wannan sabuwar tasha, mun samu shirye-shirye da yawa da suna faɗakar da mu.
Allah sarki, muna godiya.
Kuma yau ne kira na na farko, muna jin kanin jaridu. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a
muna
tura mata
faɗaɗa mana shirye-shiryenmu na harshen Hausa.
To insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, muna godiya, Malama Aisha.
Insha Allah.
Yawa, sannu sannu. To an samu mace ta shigo yau cikin shirin.
Gender balance.
Gender balance. Wani lokacin matan sukan mamaye kiraye-kirayen, amma wani lokacin sukan ce maza sukan musu shiga sauri. Ba sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, wake kan layi?
Kuna magana da ɗaya daga Mustapha Muhammad Shehu.
Da waye?
Wa ke magana?
Ke tare?
Al-Mustapha Muhammad Shehu.
Ok, Al-Mustapha.
To daga ina?
Ya rage akwatin talabijin.
Kuna tare da Mustapha na garin Gombe.
To ka rage karan akwatin talabijin ɗinka. Kafin ya shigo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin
To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan takaitaccen hutu. Muna kuma neman ahuwar yadda muka wato katse ɗaukan waya har sai bayan da muka dawo. Amma yanzu za mu ci gaba da ɗaukan wayoyin insha Allah kamar yadda suke. Ga wani ma akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ta katse. Ga wata lambar, ban sani ba ko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, dawa muke tare kuma daga ina?
Daga Kogi State.
To, daga jihar Kogi, waye su?
Jihar Kogi.
Yawa, sunan fa?
Sunana Ibrahim G. Ashimugu. Jihar
Oh, Ibrahim Achimugu, ai kakan shigo cikin wannan shiri.
Eh, na kira, kullum na kira.
Eh, ka dan kwan biyu ne kwanan nan baka kira ba.
Allah taimaka.
To, amin amin.
Namu ne addu'a ne muna yi, Allah taimaka.
To, amin.
To, Allahumma amin.
To, muna godiya.
Fatuma Umar Gombe, Allah taimaka.
To, mun gode sosai, mun gode.
Ni addu'a muna yi muku kullum ina kallo.
To, madalla madalla.
To, abin da ina son fada yanzu, sai dai yara duniya yanzu ko Najeriya yanzu. A riƙa taimaka su.
A riƙa taimaka musu.
A taimaka yara.
Eh, to, na'am.
Gaskiya saboda Allah. Iyaye sa a gaya ma iyaye sa yara su taimaka yara. Kada ku bari yara su lalace. In yara ta lalace, gobe ta lalace.
Gaskiya.
Dole ku gaya ma iyaye a taimaka yara.
To, shikenan in Allah ya
Kada ku bari yara ba za kuwe.
Eh, wannan gudumawa ta yi ma'ana sosai a ce mu To, madalla madalla,
Gaya ma iyaye yara. muna ta yawa ba za kawai.
Muna godiya, haka ne haka ne.
Eh, mun gode, Allah ya taimaka.
To, madalla.
Ai da yake mai addu'a ne kuma yana da kyau shi ma sai ya ci gaba da
Yawa, sai ka ci gaba da addu'a kai ma, Allah ya daidaita mana wannan. To, gashi nan dai yana magana akan yara, watakila za ka yi bayani.
Matasa.
Eh, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Sunana Muhammad Bello daga Zamfara.
To, Malam Muhammad Bello, kwana biyu.
Allah, alhamdulillah, Malam Umar, ya sanya
To, alhamdulillah, barka da shigowa cikin shirin.
Ina ma abun nan barka da zuwa.
Barka ne yalla Malam Umar.
Yana ji.
Malam Umar, ni zan yi magana ne kan magana da shugaban kasa ya yi jiya a gidan TV na abun nan ne. Na talabishin.
Haka ne.
Na wai an yi declaring in a matsayin ta'adda, bandit a matsayin ta'adda. To, ni abin da sami cewa shi Najeriya dan an cewa ni dan ta'adda ne ba shi ka nuna cewa za a yaƙe shi ba, saboda mun gani a yan shekarun baya sun kauce yan IPOB an yi declaring su a matsayin yan ta'adda, amma still abin da suka yi ba abin da sun kawasa. Sannan nan ne a yan shi'a malam zare su ma an yi declaring su a matsayin ta'adda, ko yake su ba malamin kun sun kai ba, amma still abin da suka yi ba abin da sun kawasa. Ni abin da naka sani ya anan shine cewa mutanen idan za a yaƙe su, kawai a yaƙe su. Najeriya batun a ce wai an ce wannan ta'adda ne bai mata su ba. Ga mai lahi mai lahi ne, idan ya lahi kawai a abin nan a hukunta shi. Ni Malam Umar shi a kira na yau.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ai kaji kusan kuna da ra'ayi da shi bakon namu da ya dan taba wannan magana a ta wani ɓangare. Eh, insha Allah. To dai ga gudumawar da suke shigowa, kusan duka maganganun suna zagayawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam. Alaikum salam.
Yawa, dawa muke tare?
Alaikum salam. Kuna tare da Malam Lawan a Zamfara.
To, daga Zamfara, Malam Lawan, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
Kuna tare da Malam Lawan a Zamfara.
Malam Lawan, barka da shigowa, muna jinka.
Insha Allah.
Eh, muna jinka.
To alhamdulillah, ina muna da shigowar bako. To, duk da dai yanzu na tashi na ɗan fara jin ƙarshe wata magana shi na ƙarshe. Eh, to bayani da yi gaskiya na gamsu.
To.
Akan cewa su shugaban ƙasa a yanzu ne aka tabbatar da cewa su 'yan ta'addan nan an yanke musu akan cewa sun zama ma'ana za a yaƙe su.
Eh, haka ne. Muna jinka.
To, alhamdulillah, wato ko a nawa shawara shi ne. Ina son wannan gidan jaridar naku na Kaftan TV, don ko da shi na sauraron shi.
Na.
Jiya da ikon Allah akwai wani wanda ya yi bayani, wannan bayani da ya yi shi ba wanda ya zo na gamsu shi ma da shi abin da ya yi.
To da.
Cewa kurin taimakawa kuna shigowa cikin Zamfara domin ya zamanto cewa kuna ɗaiɗaikun mutanen da suka sun cincinta, ku riƙa fili da su domin su fitar su bayyanar da mutanen da yake cikin Zamfara, su gano irin matsalolin da ake ciki, sannan ita gwamnati ta sani, sannan kuma su mutanen da annan su san cewa lalle su 'yan ta'addan nan wanda suke zargin kamar ana ganin suna tare da gwamnati.
Ko ba su tare da gwamnati ne? A menene asalin saboda irin ɓannar da ake ka ba gani yanzu fa an kusa shigowa a cikin garin Gusau fa, domin duk abin da aka kawo bakin damba an shigo cikin gari, cikin ƙaramar cikin birnin jiha kenan ko?
Sosai kuwa.
To saboda haka yana da kyau gaskiya mutane yanzu mu irin gidajenmu muna bacci ba ma bacci. In ka kwanta bacci, wallahi da ka fara baka sake bacci sai ga Allah ya waye.
Haka ne.
Domin kana tsoron menene zai faru. Yanzu abin da ya faru a cikin Mareri, wani bawan Allah ne, malami ne na makaranta fa aka je.
Yawa, ka takaita gudumawa taka saboda lokaci da hararen mu kuma akwai Akwai.
Ya ma harare mu.
To alhamdulillah, ma'ana dai muna buƙatar ku shigo cikin Zamfara, ku zo ku rinke
To, yawa.
To, madalla.
domin a samu wayewa, saboda wannan kafin naku kamfanin wanda yake mun fahimci cewa a dai yanzu a ƙasar nan to babu kamar irin shi.
Gaskiya.
To muna godiya.
Wannan shi ne nawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya, Allah ya saka.
To, madalla, mun gode.
Tafa masa.
Umar, wayan nan zaka dakata da ita fa da
Ina
Ya tashi lafiya.
lokaci kaɗan ya rage mana.
To ga waya ɗaya da zamu kira na honorable sai bakon ya abin nan.
A bawa baƙo dama. To.
Honorable Ibrahim Garba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam honorable, mun ga kiran ka shi yasa muka daga saboda muna gab da nade tabarmar shirin.
Karkarewa.
Me a gudumawanka?
A gurguje ne ina mako barka da zuwa, barka da isowa.
To honorable, muna ansawa, muna godiya.
A gudunmuwa ta ne.
Muna jin ka. To ina jin kamar wayar tasa
Yawwa, bayanan da bako ya yi a jawabansa gaskiya masu jan hankali ne, kuma lallai ya yi maganganu masu amfani masu kyau.
Na'am.
Waɗanda yake ba abin da za mu ce sai dai mu mai fatan Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah Ubangiji ya kuma mai da shi gida lafiya.
To amin amin. To muna godiya honorable, dama muka ce akalla bari mu baka dama ka gaisa da bakon kuma ka shigo cikin shirin.
Yawwa, saboda babu cikakken lokaci za mu dakata nan.
Babu lokaci, muna godiya sosai.
Mun gode, muna godiya.
Muna godiya.
Yawwa.
To ranka daɗe, a cikin minti ɗaya wani sako ne gare ka koya za ka tattara kiraye-kirayen nan duka ka yi musu sharhi a lokaci?
A taƙaice abin da zan ce, dukkan nan da muke zaune, ko karatun Muhammadiyya ko karatun boko muka yi da kuma muka samu reno na ƙwarai daga gun iyayenmu ko kakanninmu.
Na'am.
Abin da zan yi a gurguje don ba lokaci, ya kamata arewanmu jihohi 19 da Abuja da kuma Najeriya gaba ɗaya mu koma mu duba fannin ilimi da fannin noma mu kama. Jiya shugaban ƙasa ya yi magana akan cewa wannan Dr. Salamin da aka nada ya ba su furci akan cewa duk katon filin Najeriya 100 ɗin nan, 100%, kashi 100, kashi 2.5 ake nomewa. To muna kukan kullum wanda shekaransu su ne wajen miliyan 70.
Haka ne.
To ba inda yau za ka buɗe da ya fi noma da harkan kwamfuta da zai kwashi jama'a samarin nan.
Haka ne.
To kuma ba za ka kwashi jahilai ba. Kaga an ka gyara fannin ilimi, akwai ilimi na noma, akwai ilimi na transportation,
Sadarwa.
Sadarwa da noma, agriculture.
Haka ne.
To abin da kawai zai kwashi wannan ya zama mana hanyar da zai kawo tarbiyya shine ilimi.
To muna godiya.
So in an gyara shi, ƙasar namu zai gyaru kuma za mu samu tarbiyya.
Haka ne, To madalla, muna godiya kuma muna fatan dai nan gaba in mun tura goron gayyata za a ƙara zuwa a bamu Eh, sai an To madalla masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda abubuwan namu suka kasance a cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja.
A ga goron dai to.
Muna fatan an ji daɗin kasancewa da mu, an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. Duka duka a nan za mu ƙarƙare shirin a madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin ku da kuka shigo cikin wannan shiri kuka ba da gudumawa, da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa suka samu tangarɗa, da ku da kuka saurare mu, kuka kalle mu, kuka biye mu a cikin wannan shiri, da kuma shi bakon namu wato Dr. Babagana Adam Da kuma a madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu yi ni lafiya.
Assalam.